One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na wannan dare.
Akan na taɓa addini ko a'a, ina so in hure ma 'yan mata kunne, in na bar kaina a buɗe.
Kuma da mawa ana ce min karin yi, zan ci gaba da yi.
Kalaman da jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ta yi a makon da ya gabata kenan, wanda ya jawo cece kuce musamman a kafafen sada zumunta. Sakamakon yadda aka ja hankalin jarumar kan irin yadda take buɗe kanta da kuma yin shiga wadda ta saba wa addini. Amma sai ta bayyana cewa
In na bar kaina a buɗe, in na rufe kaina, in koma menene na yi, tsakanina ni da waye? Tsakanina ni da Allah.
Duk da cewar Nafisa Abdullahi ko kaɗan bata yi na sanin furta waɗannan kalamai nata ba, inda ta ƙara da cewa matuƙar aka ci gaba da mata magana to za ta ci gaba da aikatawa. Sannan kuma akwai wasu abubuwan da suka kamata a mai da hankali a kai maimakon kalaman.
Thousands of mutanen nan da zaka ga kowa yana ta kace wannan kace wannan, ba su ma san ni ba.
Kawai dan ina so yi, kuma da mawa ana ce min karin yi, zan ci gaba da yi.
Babu wanda yake da wuta, babu wani mutum da yake da aljanna. Kowa zai minding business ɗin shi, wanda baya minding business ɗin shi kuma su ci gaba da aikin su. That's it.
Nafisa Abdullahi ta ce babu mai shiga tsakanin bawa da Allahnsa, inda a ɓangaren malaman addinin Islama suka mayar mata da raddi masu zafi kan waɗannan munanan kalamai nata. Ga dai abin da ɗaya daga cikin malaman ke cewa.
To wani ana ji mata tsoron ta iya kafurta da wannan kalma. Duk lokacin da aka ce baka san Allah ya hana abu ba, kake na sani kuwa shi yasa nake yi. Ina fata an gane. To wallahi kana iya fita a musulunci.
To muna fatan Allah ya shiryar da mu shiryar addinin Islama. Nazifa Bala Sirajo, duniyar nishaɗi.
To Allah ya kyauta, an gaishe da Nazifa Bala Sirajo.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.